Wani taɓa ji an tambayi wani a Masjidul Khaif, aka ce, ya ce murur bayna yaday musalli haram hatta walau fi masjidil haram. Ai, hatta a masjidil haram in ka ratsa haram, za ga wani zai sallah sai ce ka tsaya gaban sa kar a zo a tsara masa sallar shi. Wai yana an sai an tsatsare mishi kada a zo a ratsa masa sallar sa. Saboda an za a masa sallah za a wargaza masa sallar ne. To ita sallah ai ruhi ne, ba gangan jiki ba ne. Da jiki ne kaga mutum ya gini sai ka tunkuɗe bulo ɗin shi, ya ɗora bulo ɗin shi ka sa ka tunkuɗe sai ka zo bai. Amma shi ruhi ne, ba jiki ne, ballantana da tunkuɗe maka shi. Saboda haka bucewa gaban mai masallaci ba da kaga wannan a wajen mu haka nan ne sam ba inda to wani a ce wai ko da jin wannan hadisin a ce wai da jaki da kare, wai da jaki da mace kai. A kasa akwai wani abu ana ce mashi set. Set, kun san set a mathematics? Yawa, akan ce set idan ka ce kana lissafi sai ka ce dila, kura, biri, damisa, to me kake lissaftawa? Namun daji. In kuma ka ce raƙumi, saniya, tunkiya, akuya, me kake lissaftawa? Yawa, an'am. Yawa, in kuma ka ce ga sunan dai set, an gane set da ganin set sukan yi kama. To wannan set ɗin in ka ce jaki da mace da kare, kai mace kuma mace mutum fa, kai wannan irin magana. To shikenan dai, kaga irin wannan sai nuna cewa to ba ai ba ai su a wurin su sai zage zage, a masu ka shiga zage zage. Wannan ina nace hadisin bai inganta ba. Wannan ba hadisi ba ne ba mai maka mai kama da akwai magana za a yi maka ka ga ya kama da magana annabi, wannan ma ko hankali kai ke da shi kai ka san ba maganar manzo Allah ba. Amma sun ce wai hadisi. To shikenan irin wannan kaga wayansu amsoshin za a yi la'akari da sai dai inda a yi taliki. Har tafsirin ma in aka ɗauko nasu ɗin na ƙarshe na wanda muka yi na biyu ya ɗan fi kyau akan na farko. To in aka yi na kamar da kace su mutane ba su da karcen karatu, suna da karcen sauraro ne. Sun cika sauraron abu. Hausawa su sauraro kawai su sai dai su ji kawai. Ana ma wani bayani ce ai muna maganar muhimmancin rediyo, na ce ai shi Bahaushe shi kunne ne komai a wurinsa. An nace musu na musu da magana da larabci, madan za tuna da larabci nake magana da wani mutum a Beirut, sai na ce shi Bahaushe hatta in ya sha abu zai ce na ji da zaki, ya ce sai na ce sami ito yake cewa, sami ito yake cewa. Sannan kuma idan ka taɓe shi ka zungure shi sai ce sami ito. In ma da ɗanɗano da shaƙa hatta ƙanshi ma yana cewa sami ito ne, na ji ƙanshi, na ji magana, na ji da daɗi. Kaga da ɗanɗano da shaƙa da ji na kunnu duk ya kira su mene? Shi ya ce masu ji ne. Har shi'uri filin ma an ɗan zungure shi ce ai na ji ka taɓe ni, wai ya ji ne duk. To zai suka yi mamakin ce saboda haka su rediyo na da muhimmanci a wurin, saboda shi ba shi ji kawai yake, komai yana ji ne. Har sai man ba aka kawo sai ce to ga shayi nan isma, ya ga shayi nan ka ji. Yanzu ya gari dun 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 su mu ko ba shi komai yana cewa ya ji ne. In aka ba shayi ya ɗanɗana ce shi wannan shayin ya na ji da daɗi, ko kuma ya ji sukari. To duk dai haka nan Bahaushe ke. To shi ji kawai ke, shi yasa kuma shi kuma ji shi bai da karatu, bai cika damuwa da karatu ba lalle. Kuma na ga da yake karatu muna da matsalan karatu da Hausa, saboda ita Hausa ɗin da yawa wanda magana suke da ita ba su iya karanta ta ba. In ka ga jagajen da rubutun da suke yi, in ka ga rubutun mutane a Facebook ɗin nan, su ɗauki ƙarshen wata kalma su jona da farkon wata kalma su wow. Mutum ya kalmomi guda uku duk ya zuba su a wuri ɗaya. Duk a matsatsale rubutu, ba wanda ya san Hausa ɗin, ba wanda ya karanta Hausa, yana jin ana magana in ya tashi rubuta duk abin da ya ga dama yake rubuta. Saboda haka bai san ƙa'idar rubutu ɗin ba. To da wahala rubutun a kai shi ya karanta da wahala a wurin shi. In da ma da Ingilishi ne, in ya karatu da Ingilishi to wannan kuwa, ko kuma da Arabiya in ya iya Arabiya, tunda su waɗannan harsunan ilimi ne.
Amma Hausa har yanzu ba mai shi ta harshen ilimi ba. Shi ne mushkilar mu. Tana nan a harshen magana. Saboda mun Hausan ta rasa gatanci. Ta rasa gatanci. Da tana da gatanci tuntun da an maishe ta harshen ilimi. Da yanzu ma ana karatun science da technology da ita. To amma dai ta rasa gatanci, ba ta da hukumar da ta kula da ita sam. To da an mata ƙa'idodi. Na san tun shekara 41 ma da suka tun zuwa na Iran da na dawo, abin ya bani sha'awa yadda suke rubutu. Na fidda yadda ya kamata mu ruƙa rubutu da haruffan Arabiya. Yan uwa ba su bani haɗin kai ba, suka ce wai ai na ƙirƙiro da wahala. Na rubuta musu sai su ce ka da ƙyar suke karanta. Ni ko ina karanta abina ba ma wasali, kuma da sauri sai in rubuta abina, kuma in karanta abina lafiya lau. Kuma ya fi sauri ma inda su Hausa bai san bai kamata a rubuta da haruffan boko ba, da haruffan Arabiya ya kamata a yi. Saboda ta cika wasalin a da yawa. Ba wasalin an ka dinga rubuta a a a kenan, ko da haruffan Arabiya ne ba sai ka yi wasalin ba. A gari kamar za ka sa masara, in ka sa mim da sin da ra ka gama. Ba sai ka, in ko Hausa ka sa ma, ka sa a, ka sa a sa ka a, ka sa ra ka sa a, ka dinga kenan. To shi ko wannan ba sai ka mai wasali ba, ka huta kawai. Gundarin haruffan ya wadatar. Sai kuma in nan da nan za a iya, amma dai kuma mutane ba da haɗin kai ba, yana da wahala. Amma da za a sami hukuma ta ba da, za a sami hukuma, mu sami hukuma, to nan da nan za mu iya canza rubutu mu zuwa haruffan Arabiya, don shi ya dace da Hausa, ba rubutun, ba haruffan boko ba. To sai wani lokaci wannan dai kuma sai mun samu kanmu, yanzu dai muna nan cikin ƙangi tukun. Ran da muka samu kanmu a yi wannan. To amma yanzu dai daidai gwaro kamar ka ce in aka ɗan yi ɗan rubutun shi ma yana da amfani, amma mafi kyau wanda ya fi amfani ba irin na Ingilishi gaskiya. Tunda Ingilishi harshen ilimi ne, sai dai ba kowa zai karanta. Su ko waɗannan amawan da su suka saba su dai su ji. To a ba su na ji ɗin da na gani, a ba su bidiyo, a ba su da audio, yawwa, sai su zauna su ji gwanayen na so, amma kar mu zama gwanayen sauraron kasa, duk ilimi lalle ana taskace shi ne a rubutu. San wani zuwan mu Birnin Kebbi wani lokaci mun je conference, akwai mun je, na je rufe mu'tamar. Akwai wani kwamishinan 'yan sanda a lokacin, shi ba musulmi ne ba, shi dai ɗan kudu ne. To shi yake ba wasu labari, ya ce ai su wa'annan mutane, yana magana dangane da mu, ya ce wa'annan mutanen ai na son su, ai masu ilimi ne. Ya ce su 'yan can kuwa, ya faɗi 'yan ƙungiya, ya ce su kasa suke sauraro. Sun caji ba san wannan, ce su ƙasar kawai suke, ba su da wani ilimin komai, ƙasar kawai suke sauraro. Ka san sai a ce ka ji wa'azin Alkaleri, ai an ragargaji ɗari ko ai wannan malam mai ƙwado ai ya yi zuman su, malam mai kalkala ma ai ka ya kalkala abin komai ya gama. Da ustazu mai fata da shek mai shinkafa da shek mai wake, duk sun zuba abubuwa. Ka san shehunan su kenan, daga mai wake sai mai shinkafa sai mai burodi sai mai fankaso sai mai ragada da sai mai gasan to yake kenan. Sai a ce ai ya ragargaji ɗariƙa a wani lokaci, ai musu kaja kaja, a ce kaji kasa ɗin kaza, wai kasa ɗin wa'azi kawai ne kawai ai ake sauraro. To lallai muna tunanin cewa ya kamata mu koya mutane kalca ɗin karatu, don ya fi muhimmanci. Duk da ba don ana taskace ilimi ba da an rasa abubuwa da dama. To shi kuma wannan tun da Hausa ɗin mu ne za mu ƙoƙari mu kamba mu Hausa ɗin, koya ma mutane wani kalca ɗin karatu ɗin. To insha Allah daidai gwargwaro sai mu ce to Allah ba da sa'a. Sai dai idan ka san kamar ne cewa bambanci tsakanin rubutu da magana. In an yi magana aka maishe shi rubutu, dole ya zama ya cika ka'idar rubutu ɗin. An fahimta, sai an zauna an yi tahrir. Me ake ce ma editing da Hausa? Tacewa kenan. Yawa, sai an tattace, an tantance, an gyaggyara dai dun ya dace da rubutu. Insha Allah tun da ke dai an yi dai za a ɗan kaka a dudduba, insha Allah ba da sai mu ce Allah ba da sa'a. To sai masu waƙe kafin yan tajwidi sun fara fara.
Bismillahirrahmanirrahim. Insha Allah, to dama dai mun ta so mu zo wannan ziyara da farko tukunna domin mu samu mu ziyarci su malam, mu haɗa fuskoki da su domin neman albarka da kuma jajantawa na abubuwa da suka faru na Waƙoƙi da sauransu zuwa yanzu. So kuma dama kamar yadda su malam suka yi bayani yanzu na Ittihadu Shu'ara Harkatul Islamiyya a cikin wannan harka da take gudanar da harkoki na yaɗa kamar ko isarwa da saƙo na harka ɗin ta hanyar waƙe, da kuma yanda har su malam suke tambaya suke cewa ba su san ya tasirin abin yake ga al'umma ba da sauransu. So dama dai kamar yadda su malam suka sani haka abin yake, yanda muke da can ɗin haka ake tafiya, kuma ana ci gaba da ƙoƙarin isar da saƙon harka ɗin a kowace marhala da kuma kowanne yanayi, har zuwa kuma lokacin da wannan waƙi'a ɗin ta faru. A bisa gaskiya akwai abubuwa ɗin da suka faru a lokacin nan na kowa ya sani dai na damuwa ko girgiza da 'yan uwa duka suka shiga tare da kuma dukkan mutum da mu ma duka ɓangare ne na cikin 'yan uwa ɗin. Don da farko farkon lamari ta kai ga kaman wasu da yawan mu ma sun wato kaman kasa zan ce na su fitar da na su yi waƙoƙi ɗin a lokacin nan irin da farko farko ɗin nan a gurguje. To sai daga baya aka kuma ci gaba da yi. Sannan kuma da wani abu da ya faru shi ma na a daidai lokacin sai muka sami wani kaman ci gaba za a ce na ƙaruwar mawaƙa ɗin ko kuma sababbi masu son su yi waƙe ko su bayyana ita mazlumiya ɗin da ta faru da abubuwan da suka faru. Saboda wasu ba mawaƙa ɗin ba ne a da, amma a lokacin saboda yanayin abin da ya faru da kuma wasu sun samu kansu, wasu abubuwa da yawa sun ritsa da su. To sai muka yi ta ƙoƙarin shirya mu'tamarori domin wayar da kan su mawaƙa ɗin da waɗanda dama suna nan suna yin waƙar da kuma sababbi waɗanda aka samu, da ba da irshadi akan waƙoƙin da suka kamata a yi dangane da lokacin da kuma inda za a bayyanar da waƙi'a ɗin da mazlumiya ɗin. Saboda kaman zafin da muke ji a lokacin nan, to idan aka tashi wasu in aka tashi yin waƙan sai ya zama na kaman tana fitowa da wani yanayi wanda maimakon ya zama mutane sun fahimci mazlumiya ɗin, to sai ya zama kuma kaman saƙon baya isa yanda ya kamata. To ana cikin wannan kuma muna dai ta wannan ƙoƙarin haka gurare daban-daban da yin mu'tamarorin kuma da kuma ci gaba da yin ƙasidu ɗin akan abin da ya shafi waƙi'a ɗin da mazlumiya ɗin, har kuma zuwa lokacin da su Said Khamenei Hafizahullah suka kuma yi kira ga duniya akan cewa lallai musamman ga mawaƙa musamman cewa a bayyana wannan mazlumiya ɗin ta su Sayyid ta hanyar waƙoƙi. To sai muka ji wannan abin ya ƙara ƙarfafan mu sosai, aka ci gaba kuma da yi. Lallai an yi ƙasidu da yawa da waƙoƙi kamar yadda su malam suka ce sun ɗan jijji da dama. Kuma daga tasirin kuma da aka samu, lallai ƙasidun ɗin da yawan mutane sun fahimci abin da ya faru, sun kuma ji wato irin zaluncin da aka yi da ta'addancin da aka yi ta gurin sauraron waƙoƙi ɗin na 'yan uwa, har daga wasu da yawa waɗanda ba 'yan uwa ba, kuma da wasu kuma da har daga wajen ƙasashen ma maƙota duka haka. Daga kuma tasirin da aka samu har da ma cikin mawaƙa, akwai waɗanda ba mawaƙan harka ɗin ba ne ba, amma su ma kamar sun dalilin fahimtar abin sun kuma ɗan ƙara isar da shi. Ba da sa akwai wani mawaƙi shi ma irin mawaƙan yabon annabi ne, wanda har ya taɓa yin wata waƙa da yake cewa Allah ya ƙwato malam. Kuma ko kwanan baya ma akwai wani shi ma a Zaria, mawaƙin bandiri ne shi ma, ko da ke shi daga baya bayan nan ne lokacin da fitowar su Malam Hafizahullah ya yi wani waƙe shi ma mai ban mamaki da ban sha'awa sosai. Wannan duk yana daga tasirin waƙoƙin da ya zama na aka yi ne, da kuma Har ma banda wannan, kamar na san kusan zama na ƙarshe irin wannan ko haɗuwa ta ƙarshe wadda muka kai wa shi malam ziyara, akwai kamar wani umarni da ya bayar ko kuma irshadi na cewa kamar ku masu waƙe yanzu, a lokacin har su malam Hafizahullah suke cewa to yanzu babu waƙi'a, to aikin da yake gaban ku yanzu shine ku yi ƙoƙarin sanar da mutane sauran Ahlul Baiti ta hanyar waƙoƙi, saboda yadda al'umma ta tasirantu da wannan waƙoƙin namu na wurin sanin musamman Sayyida Zahra salamullahi alaiha da Imam Hassan da Husaini duka. To sai kuke cewa to yanzu abin da yake gabanmu mu sanar da mutane ta hanyar waƙe cewa akwai sauran a'immatu Ahlul Baiti. So kuma alhamdulillah, bayan waɗannan kasidu na waƙoƙi da kuma irshadi da sauransu, to alhamdulillah daidai gwargwado mun ɗora ta wannan janibi ɗin. Kuma har ta dalilin ƙoƙarin zaburantarwa, akwai lokacin da daidai cikin lokacin ne har muka taɓa shirya waƙe akan kamar musabaka akan Imam Hassan, waƙen Imam Hassan alaihi salam, saboda yanda wasu har suna ganin cewa suna cewa 'yan Shi'a kaman ba sa son Imam Hassan, sun fi muhimmanta Imam Husaini da sauransu. To lallai a lokacin nan sai muka ce to za mu yi, muka sa musabaka. To alhamdulillah, a lokacin nan mun san an yi waƙe na Imam Hassan wanda mu kanmu har sai da ya ba mu mamaki. An yi waƙe sama da kala 130.
Wanda aka sani.
Eh, dama wanda aka yi gasa da su kenan. To kuma sai zamana aka yi a nan Abuja, aka zo aka yi khatima ɗin. To kuma haka samu na ɗaya da na biyu da na uku. Wani luɗufi na Allah da gudunmuwar 'yan uwa har suka yi balantiya, wanda ya yi na ɗaya aka ba shi kyautan tiket na ziyarar Imam Hussein alaihi salam, da na biyu da na uku ma duka. To kuma daga tasirin wannan da muka gani, ni musamman akwai wasu 'yan ɗariƙar Tijjaniya, saboda suna ganin kaman shi Shehu Tijjani jinin Imam Hassan ne.
A suna gani wani haka ne.
Eh, ma'ana haka din ne. Wato abin da sa na ce haka, saboda suna cewa wato suna jin wani kishi na musamman tattare da wannan ɗin. To sai zamana ni akwai wanda suka yi magana da ni, lallai yadda suka nuna jin daɗin abun, kuma kasidun suka yi musu tasiri sosai. So bayan nan kuma daga shi ma abin da su malam suka sani, akwai wani kamar fitar da mauludin Imam Rida alaihi salam da aka fara a Husainiya, wanda su malam da kansu suka ayyana suka asasa, kuma daga ranar da muke alfahari da ita, kusan ma yanzu mun mai da ita, kuma da yawa ma 'yan uwa sun ɗauka kamar wannan ranar maulidin Imam Rida rana ce ta mawaƙan harkar musulunci, saboda ita ce rana ta farko a daidai gwargwado saninmu da su malam suka zo suka zauna suka saurari majalisinmu daga farko har ƙarshe. To sai zama na 'yan uwa yanzu duk sanda mauludin ya dawo ana yin irin wannan, kuma akan yi a wasu gurare daban-daban. To daga tasirin da muka gani har ta kai yanzu ɗin mawaƙan gari suna yin waƙe akan Imam Rida.
Ina so sun ai ba san shi ba ko? Sun ji a wajen ku ne ko?
Eh, haka ne. Eh, ai dama muna maganar
Akwai wani littafi da wani inkatin ɗinka, wani ya rubuta littafi sai ya sa kudubai. Ya ba ni kofin littafin, ya rubuta game da Abul Fadl, abu na ce Abul Fatih. Shi almajirin Abul Fatih ne, amma mutumin Zaria, na jin kuma ya rasu, wanda ya yi muku principal. Mai sunan shi? Musa Hassan ya rasu ko? Ok, shi ma gado da masu Zazzau. To shi ya rubuta da almajirin Abul Fatih ne, sai ya rubuta littafi. To a ciki sai ya rubuta kudubai. To sai ne mamaki, a cikin wai kuduban akwai Imam Rida. To ban san inda ya san shi ba, amma dai wasu shi ma ce ya samu ne daga gidan wani, akwai gidan malamai a nan Kusfa a Zaria, sai suka ba shi kudubai, sunayen kudubai. To sai na ga a ciki akwai Imam Rida. Cikin wai kudubai, ka san su yan ɗariƙa suna da cewa kowane zamani akwai wani kudubi. Yawa, to shi ne mu je dai shi ne.
To lalle daga nasarar da aka samu din, yanzu akwai mawaka wanda suke yi Ko a banan nan mun je wani mauludi, mun samu kuma har suna yin waƙoƙi suna sa a'imma ɗin, musamman shi Imam Rida alaihi salam. Har akwai wani ma wanda bana a mauludin Imam Rida da aka shi ya yi waƙen ma na Imam Rida da Larabci, aka kuma buga ta da kiɗan zamani, ya yi ma'ana ya fita sosai. So wannan dai daga tasirin waƙoƙin ne haka. Kuma sannan shi wannan ita kaman su waƙoƙin da ake yi, musamman da suka yi bayani akan waƙi'a da mazlumiya, wato sun zama kaman wasu jaridu ne ko saƙonni da suka rinka shiga inda duk mutum baya tsammani, da gidajen mutane da gurare da sauransu. To daga wani abu kuma da shi ma ya faru kwanan nan babu daɗewa, daga shi ma tasirin fikiran wannan harka ɗin ne, alhamdulillah. Akwai wani taro da wata gasa da Jami'ar Usman Dan Fodiyo ta Sokoto suka sa na yin waƙoƙi a kan tsaro, wato matsalolin tsaro da suke damun wannan ƙasar. To wani abin alfahari ko mu ce wani abu da ya faru, akwai wasu daga cikinmu da suka shiga gasan. Gasan an yi ta ne duk Najeriya, amma sai zamana duk da aka yi waƙoƙin, sakamakon albarkan wannan harkan da kuma fikira ɗin, sai zamana ɗan cikin wannan tafiya tamu ta Ittihadu Shu'ara shine wanda ya yi na ɗaya a duk ƙasar a wannan wuri ɗin. Saboda wato kamar me zan ce, fikira ɗin da suka ji na wato shine dai na ɗaya, wanda kuma jami'a ce ta sa da kanta, har suka yi taro ma irin nasu na rufewa a can, har ma da naɗin sarauta da wani abun nan dai da sauransu aka yi Da wani basaraken gargajiya da har da ina jin da dai gwamnati dai duka.
Yana jiran lamarin.
To amma wato muna so mu nuna to tasirin su waƙoƙin ne. Har daga baya ma kuma gashi suna ta bibiyowa da ƙarin neman bayani da sauransu. So a dan dai taƙaice kenan, wasu abubuwa ba za su faɗu duka ba, amma dai waɗannan dai a ɗan taƙaice na san su malam suna sane da komai da yadda yake tafiya, suna da kuma labarin da yadda abubuwan suke gudana. Sannan kuma na san cewa su Malam Hafizahullah suna da masaniya da yadda al'amarin waƙe ɗin yake gudana daidai gwargwado. Kuma daga ƙarshe dama dai mun zo ne domin ziyara da kuma gaishe da su malam da kuma jajanta da kuma babban murnar mu da farin cikin mu ya zama mun sake haɗa fuskoki da ku na yau, da kuma samun irshadi inda wani abu domin a haska mana gaba da kuma abin da ya kamata mu yi da irin kasidun da ya kamata a yi da yadda ya kamata a ci gaba da gudanar da lamurra ɗin. Kuma sannan muna roƙon addu'a musamman a wannan waƙiya ɗin da aka yi, akwai wasu daga cikinmu wanda kamar da su malam suka sani waɗanda suka yi shahada a cikin mawaƙa ɗin, kuma akwai wasu mu ma da suka rasu kamar irin su Malam Rabi Idris Tudun Iya, akwai wanda ya rasu ma kwanan nan, Malam Nasiru Musa Kamfala da sauransu na da Shehu Darazo da ire-irensu da dama. Muna roƙon addu'a gare su da kuma wasu da ba su da lafiya ma, ga Ahmad Safala shi ma a kwance yake ma, amma da aka ce za a yi wannan ziyara ɗin kuma ya rarrafo dai ya zo. Duka muna roƙon addu'a da sabati insha Allah. A takaicen taƙaice, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Masha Allah. To sai mu ce Allah ya taimaka daidai gwargwado. Na san an yi ƙoƙari ƙwarai wajen isar da saƙo musamman na mazlumiya. Lallai kam saƙo daidai gwargwado ya har nake cewa to ina son in ji tasirinsa a sauran al'umma ne ba a cikin 'yan uwa ba. To kuma na ji kamar ban da wannan labarin, na ji labarin wato yadda wannan gasan da ɗan uwa ya zo na ɗaya a waƙoƙin sha'anin tsaro a ƙasa. Wanda shi ma kaga wani ci gaba ne, amma daga baya su gano ko lokacin sun ɗauke shi mawaƙi ne kawai, ko daga baya su gano ashe ga yadda yake ba, yana da wasu waƙoƙin kuma. To kila kuma dai tasiri ne, tunda ka san idan kana son mawaƙi ka ji waƙensa za ka so da kuma sauran waƙoƙin ma da yi za ka so ka ji. To haka nan muke cewa ainihin hanya ce sassauƙa ta isar da saƙo, saboda su mutane sauraron yana musu sauƙi. Wasu sun kaga a lokaci guda shi waƙe yana ɗan nishaɗantarwa, sannan kuma ko da ma mutum su mutane suna ɗan harkokinsu ne, Ko da suna wa'insu harkoki, sai kaga sun sa waƙen suna ji. Ba kamar wani wa'azin da kila sai an zauna an saurare shi sosai za a iya riƙewa ba, amma shi wannan sai ga nan da nan, kuma nan da nan mata da yara yana musu sauƙi, sai kaga su kawai sai ka ji yana kansu kawai nan da nan sun haddace. Kamar mutanen Larabawan da wanda kamar yake ya zama kamar jarida, ka zama Larabawa a da su ba su cika damuwa ma da rubutu da karatu, mutanen suna yi masu zama kamar haka, sun fi damuwa da hadda. Saboda haka su a lokacin su waƙe nan da nan, sai idan kan mamaki da mutum zai yi waƙe ya yi baitoci mai yawa, in ya gama sai wani sai ya mayar, sai ga mai da baitocin gaba ɗaya. Ya ji so ɗaya ne amma sai ga iya mayarwa, saboda su da abin da sun fi dogaro da sauraron ne. To yanzu ma yau ko da mutum bai da hazaƙar da zai iya riƙe baitoci mai yawa, inda yana ji yau da kullum za ka ji ya riƙe su. Zai zama da shi da wa'azin da ake yi na wanda ake magana da kuma waƙen da ake, duk saƙo ne guda ake isarwa. Sai dai zama shi wannan ana yin shi ne ta wata hanya da ya fi sauƙin nan da nan ya shiga cikin ƙwaƙwalen mutane. Sai dai mu ci Allah ba da sa'a. To kuma lallai kamar na ce ko wani lokacin na taɓa labarin na cewa ma je wani majalisi na tare da Sayyid Khamenei, ya ce wannan majalisin na shuhada ne, kuma shuhada shi alhamdulillah ga abar shuhada, lokacin su Ahmad sun yi shahada kafin wannan waƙa ce ga abar shahada kuma ma'a. To sai da aka yi magana aka kawo jerin shahidai, wani yana ba da bayanin jerin shahidai, lakcarori ya ce sun kai kaza. Na san lokacin na yi magana kan wannan wanda iyalan shahidai suka zo, ya ce ɗaliban jami'a dubu kaza, a dubbai yake kira shi ba ɗaruruwa ba. To ciki har da mawaƙa masu waƙe da artist, ya ce artist. To artist ɗin nan ya ma rarraba su, akwai masu kasan waƙe iri, akwai masu waƙe nizami, akwai masu kiɗa da waƙa, suna su musician kenan, masu yin kiɗa sosai da waƙe. To amma akwai kuma masu wannan waƙe wanda yake nizami kamar irin naku kenan, wanda za a zauna yana da wazani da kafiya, ko da ke yanzu ma ana ɗan sa masa ɗan bushe-bushe haka. Da zamanin yanzu kwamfuta ta zo ma sai ba lalai ne ma a sannan sosai aka ba da adadin waɗannan masu wanda suka yi shahada da kowane category na mutane. Ɗaiɗai ne zaka ji an kira ɗaruruwa, wasu dubbai ne ma. Aka kawo mashi sai ɗin boli uku manya na sunayen shahada. Kai, to sai kuma aka ce ni ma in magana. Sai har na ce kai gaskiya ina jin kunya. Na ma ji kunya ne, ni bai ma kamata ma in zo wurin nan ba. Ballantana ma har a ce in magana, saboda mu ba mu kaddamar da komai ba. Ana batun shuhada dubbai. Ni kuma to mu lokacin yan shuhada ɗinmu ƙwarori ne. Ba mu kai magana a wannan muhalli ba. To ban san ashe waƙiya na nan tafi, ko da ke ba ta ƙare ba ne, yanzu an yi mana abin da aka kira kwab ɗaya an yi an gama. To amma na san an tambayi mutanen nan kun yi kwab ɗaya kun yi kun gama, za su ce lallai in dai suka ce eh to ba su da hankali. Na san da wanda suka sa a yi da wanda suka biya duk sun ji haushi. To kuma su ma wanda suka yin kuma su ma dai duk dai natija. To yanzu hanyoyin cimma isar da saƙo lokacinsa ne sosai. Lokacinsa ne sosai iya da zai ma ainihin tun da yanzu an kuma na ce an buɗe idandunan mutane. Yanzu na kamar nake cewa su mazlumiyan da aka yi mana har yanzu mutane sun kasa jingina abin da ke faruwa da wannan abin da aka aikata. Kuma shine dalili ba wani abu. Dama an fa ana zaluntar mutane da kashe-kashen nan saboda su masu yin suna yi ne suna kashe-kashen ƙare dangi ne. To na ga wani abu da ke gudana yanzu, ina ganin shi a rubuce-rubuce da maganganu da ake a Facebook. Na farko, inda ake ƙoƙari a haɗa faɗa tsakanin ɓangaren al'umma da wasu su kashe juna. Fulani makiyaya wanda su an san su shanun nan su ne rayuwansu. Suna tafiya lafiya lau daga wuri zuwa wuri suna kiwonsu. Ba a taɓa samun matsala ba shekara ɗaruruwa tare da su. Su kiwonsu suke yi, shanun su ne rayuwansu.
In kaka ta yi, ana manoma na marhaban da su ne, su zo su sauka a gonakin su, zo su sama musu taki. Da safe su je kiwon su, matan su su kawo nono gari. Haka ake zaune shekarar shi lafiya lau. To yau an je an dira kansu, an raba su da shanu, an zauta su, an ba su kuma bindigogi. Cikin irin zauta mutane da akwai wani wanda aka je rogansu aka kaɗa shanu, sai kuma sai suka kwashe matansu. Har ma wani wata suka ga in dai tsohuwa ce za su iya gyara, suka ga wata yarinya tana goyo, sai suka fizge goyon, suka ce mai mijinta, "Wannan ɗanka ne?" Ya ce, sai suka wurga masa, kamar sun ɗauki wannan wurgawa ba, ya cafe, suka tafi da matan. Yanzu irin wannan mutum in ya haukace, menene ba zai iya yi ba? To sai a bashi bindiga. Bayan an zauta mutum, sai a bashi bindiga. To ana nan sai aka ce an samar da 'yan ta'adda, wai Fulani. Yanzu da kashe-kashe sai a ce Fulani suka yi, wai Fulani ne suke a kan. Inda akwai wani mutum da ya fi kowa zaman lafiya, to ba kamar Fulatani. Na mana sa akwai wasu mutanen da suke wai makiyaya da suke zuwa daga arewa, can arewa wajen Nijar, wanda su ɗabi'ansu wani iri ne, wanda ake ce musu Bakwalo. In ka ji an yi rigima da manoma, su ne. Amma ban da Fulani mu da dama ake zaune da su, ba su rigima da tsakaninsu da manoma. Tsakaninsu da manoma zumunci ne. To yanzu sai aka zo aka raba makiyayi Bafulatani, an raba shi da saniya, an ba shi bindiga. Dama shi bai san komai sai saniya ita ce rayuwarsa. To an ce masa yanzu sunansa wai ɗan ta'adda. To yanzu bayan wani lokaci da suka, to yanzu kuma ana son a kawwana 'yan ta'adda Hausawa, su kuma su rama akan Bafulatani. To wani abu daban al'ajabi. Kaji wani suna maganganu, suna cewa suna su kuma wasu Hausa ne suna zagin Fulani. Shi o'o, kai, wannan abu ya ban mamaki. Yan shekarun baya, kamar shekara 22 kenan, na tafi Afirka ta Kudu. To ina magana da ce magana ta ina magana da ganin rigiman da aka yi tsakanin Hutu da Tutsi a Rwanda da Burundi. Sai nake ce musu dalilin da yasa ake wannan rigima shine ake wannan rigima na kabilanci tsakanin, saboda su ba musulmi ne ba. Shi musulunci ya hana haɗa mutane su zama abu guda. Na sai na tunani ba, alal misali mu a Najeriya akwai Hausawa da Fulani. To nake cewa yadda Hausawa da Fulani suka dunkule suka zama abu ɗaya sanadiyan addinin musulunci. Na ce ko shi ɗan ya yi kaɗan ya haɗa faɗa tsakanin Bahaushe da Fulani. Domin ba yadda aka zama wayewa ma Bahaushe tukun. Sai ka rasa ma waye ma Bahaushe. Don kowanne jikin su ma Hausawa ne suna tunda suna magana da Hausa. Kuma in Fulani jini ne, kusan ko ina akwai jinin su. Ba inda babu jinin Bafulatani a ko ina. Tunda banda makiyaya, akwai kuma wanda ake ce Fulanin gida. To in ka je gida ɗin garuruwa za ka ga to ai an cakuɗe ne. Ni ban san ta yadda za a raba a ce wannan sunansa Bahaushe, wannan Bafulatani. Kamar ba ma zai yiwu ba. Nake cewa ko shi ɗan ba zai iya haɗa faɗa ba. To sai ma baya daga baya na yi wannan magana, sai na fahimci aka ce ai akwai lokacin da ake rigima tsakanin Tutsi da Hutu. Akwai unguwannin musulmi, su ba su rigima ba. Da Hutun da Tutsin sun zama abu ɗaya. Cika da na san wannan ma da na faɗa. Shi musulunci yakan ɗinke mutane su zama abu ɗaya, wanda ke wani addini baya yi. Don akwai wani Bahute pasto ya tattara Tutsawa. Hausar da Tutsi wani abu ko Tutsi ake ce musu. To shikenan, ya tattara su a cocinsa don ya ba su kariya. Sai ya je ya kira masu kisa, suka zo suka far musu, duk suka karkashe. Suka kuma ƙona cocin tare da su, suna ciki suka ƙona cocin ƙurmus tare da mutane. To har wani ke cewa shi baya ma ƙaunar ya ga coci saboda irin wani abin da ya faru. Tun a coci aka ƙona su. Wato shi Bahute ne tara Tutsawa, ya je ya kirawo, ya ba su kariya a coci. Sai ya kirawo masu kisa aka rutsa da su, ba wanda ya sha. Wata mata tana ba da labarin, na ganta a talabijin ta ba da labarin. Ta ce da aka sari, sun kuma kisan masu da adda ne da sauran su kisa, da aka sari na kusa da ita, sai ta rungume ta suka faɗi. Sai ta shiru, to sai suka dawo suna bi ba ɗaya bayan ɗaya. Sai ta ji wani ya ce, Wannan abin yana numfashi, wannan abin. Amma kan san an ce wannan abin yana nufin mene kenan? Ba ma bil adama kenan. Wannan abin fa yana numfashi. Zai ce ɗauko wani abu, wani ƙaton guduma ya buga mata haka, ba ta sake sanin inda take ba. Farkawan da za ta yi, sai ta ji waɗansu abubuwa suna ta binta. Duk suna binta a jikinta, sai ta ɗaga tana wurgarwa. Sai ta ga ashe tsutsotsi ne. Ashe duk waɗannan da suke kusa da ita duk sun ruɓe, har tana cikin ruɓaɓɓun gawawwaki, har tsutsotsi duk sun biye ta ko'ina. Sannan ta ce wani manomi ya ganta, ya ja ta, ya kai ta gidansa, aka wanke ta, aka ɓoye ta, daga baya ta samu kanta. To, ka rasa menene rigiman tsakanin Hutu da Tutsi, sai sun kitsa musu mummunan gaba a tsakaninsu, kuma Turawa na da hannu. A nasa akwai wata 'yan International Committee of Red Cross sukan kawo man ziyara. Sai nake ce mata, to ai rigiman Hutu da Tutsi ne, ai Hutu, ita Bature ce kutura ko ka haddasa. Ce mata su America suna bayan Hutu, Faransa tana bayan Tutsi. Rigima. Sai ta ce, "Unfortunately, that is the truth." Haka ne. To, wannan haddasa rigima da suka yi, wani irin muguwar gaba. An ce akwai wani ɗan Hutu, uwarsa Tutsi ce, ya kashe ta shi da kansa. Ya ce kuma ko sau nawa ta dawo duniyan nan zai kashe ta. Ce tir, wannan irin al'amari. To haka suka je suka haddasa na kudancin Sudan tsakanin Dinka da Nuer. Sai ma sai ka ga mutum ƙanjamamme a ƙashin awasansa a bayyane. Bai da burodi, yana zaune a rumfan ciyawa, amma yana da bindiga AK da gidan harsashi. Bindigar nan abin a sai da ita a kasuwa ne, za ta sai mashi abincin da zai watanni yana ci. Amma yanzu yana fama da yunwa, amma yana da bindiga. To tambaya, za a yi mutumin da yana wanda wannan talaucin zai samu wannan bindigogi masu tsada? Ina bindigogin nan suke fitowa? To kuma sai aka shi gashi an zo mana da shi. An ba Bafulatani, yanzu kuma ana ba Bahaushe. Yanzu zage-zage ake, in ka ji zage-zage fitar arziki da suke da sunan wai su Hausawa ne. Wai su Fulani ba su, sun zo nan ne ba su da kaza. Su mu ne har da zagin Shehu Usman Dan Fodiyo, har da babansa. Na ji wani yana wai shi ɗan Hausa Sudani. Yana ta surutu, yana ta, an biya su, suna ta zage-zage, wasu Hausawa ne. Suna kuma suna zagin Fulani. Sai kuma aka samu na Fulani su kuma suna zagin Hausa. Ai mun same ku maguzawa ne, mu muka kawo muku addinin Musulunci. Kuna tafiya tsirara, muka kawo muku riga. Duk maganganun nasu ba mai gaskiya a cikinsu. Zage-zage kawai ake. To sun ce to ina ganin za su, bayan sun kawana 'yan ta'adda Fulani, za su kuma kawana 'yan ta'adda Hausawa. Sai ku kashe kanku. To yana da kyau ya zama an faɗakar da mutane wannan haɗarin da ake jefa. Ku kashe kanku, masu kashe wancan suna da hasara ne, dama suna son su rage yawan ku. Su iya ra'ayi su ba ku makamai, su ingiza muku ƙiyayya, ku ƙarata ku kashe kanku. To kuma ina mamaki mutanen mu da in ana kashe-kashen nan suna goyon baya, da aka kashe mu sai suka goyi baya. To abin da ya Bahaushe yana cewa abin da ya ci Doma ba zai bar Awai ba. Ka san garuruwa ne a Nasarawa yanzu, Doma da Awai. Suna kusa-kusa ne. In yaƙi ya zo ya ci Doma, to ka san dama Awai zai ci Awai, saboda Doma da Awai ba su da nisa. Kun san Doma da Awai garuruwa ne suna na cikin Nasarawa, jihar Nasarawa yanzu. Wato kenan in abin da ya ci wannan garin dama zai ƙyale wancan ba, tunan maƙwabta ne. Saboda haka in aka yi ma wannan kai ce yayi daidai, za a zo a kan kai kuma. Yanzu gashi an zo kan ma kowa. Kan kowa abin yake. Saboda maƙiya su gaba ɗayan mu in za su iya share mu, inda za a ce ga wani button da in an matsa duk 'yan arewa za su baje a neme su a rasa, wallahi za su matsa. Don suna son ya zama ba mutanen, arzikin da ke ƙarƙashin ƙafafuwan mu suke so. To kuma duk kai magana sai ka mutane sun maka wani garo, wasu ba su gane ba. Wasu magana da ina cewa ba Boko Haram ƙarya ne da sauransu, ai sun daɗe suna kallo na wani garo. Har da ƴan uwa ba wani ƴan uwa, wai ga Boko Haram muna gani an ce mana wai babu. Ko ina suka ga Boko Haram ɗin in ban mu kake gani kake ji yana tashi da kashe-kashe ake, ba wani ba, Boko Haram bai da wujudi. An ƙirƙiro ne, ku kashe kanku za a kawar da ku. To na san magana, ɗan kiɗa ɗin magana da nake cewa ana neman A share mutanen Zamfara ne da ina duk a ɗibi arzikin da wasu yanzu sai yanzu suke ganewa. Yanzu sun fara fitowa suna faɗa. Kuma suna nake cewa tun daga Sokoto har zuwa Borno akwai su uranium da platinum da zinari da sauran abubuwa masu su suke nema. Nake cewa to me na kashe mu, ku zo mu ciniki mana ko da na muzabana ne. Ku ɗauki raƙumi ku ba mu rago mu zauna lafiya. Amma kuma su ina ba su buƙatar mu, za su kawar. Amma kuma duk maganar da kai har wannan da bayan shahidan farko da suka zo ina da yake an yi rikodin sai aka faɗi cewa gashi na ce an katse network a Zamfara, amma suna su kashe al'umma ne kawai. Wa'insu sai suka ta rubutun raddi. To da aka kashe ku a Zaria shi ma zinariyan ne. Zage-zage iri-iri ce. O'o, amma na san mutanen hukuma suke, annan hukuma ma'aikata ne wanda aka siye su. To siyayyin alƙaluma da siyayyin bakuna yanzu suna nan suna haddasa rigima na ƙeyan da ba ji ba gani. Kamar na ran ma yan jarida magana ce, ni ban san ana faɗa babu fushi ba. Mu haka kawai aka dira mana ba da gaira ba dalili. Kafin a yaƙi sai fushi ya ɗan ruru ai. To mu haka nan kawai ne aka. To shi kuma yanzu ba fushi haka nan kawai za a faɗa, za a haddasa kashe ni in kashe ka. Ko tsakanin wannan ɓangaren addini da wancan ɓangaren addini, kamar yadda suka yi a wani wurare sai ya zama ana yi da Kirista da Musulmi, ko wani ko tsakanin wannan ƙabila da wannan ƙabila, wanda kuma ni ban san bambanci tsakanin Bahaushe da Bafulatani ba, amma yanzu ana haddasawa, ana zage-zage, an fara brewing ɗin zage-zagen. Daga nan kuma in aka ba waɗansu mutane aka kawana ƴan wasu ƴan ta'adda suka bayyana da sunan su Hausawa ne, an ce ma an fara ma ai sun fara a waɗansu wurare, sun fara farma Fulani wasu su kuma sun ma Hausawa ne. To iyazu billah. To kuma dai su wanda suke hankoron su wannan su riban tasu ce, ku kashe kanku da kanku, su sun huta. Sannan in kuka gama kashe kanku sai kuma su turo waɗansu ba ku ba, su turo daga kudu kuma su ce saura a ƙara musu raguwa. Wannan amma insha Allah ba zai yi ba. Ko su waɗanda suke ƙoƙarin wanda suke da wannan program ɗin akwai abin da suke jin tsoro, shine suna jin tsoron wannan da'awa. Suna tun farko sai su wanda za su saka musu burki, don ita da wannan tana da haɗarin cewa a wurin su fake haɗari ce, saboda mene? Tana jan hankalin masu bambance-bambance daban-daban. Kai, wannan abu yana masu takaici. Suna jin takaicin yadda aka yi har da Kirista. Na san ɗan tsigige ya taɓa cewa wani irin addini ne har da Kirista. Sai to yake kai naka irin musuluncin ana faɗa ne tsakanin musulmi da Kirista, to namu ba faɗa ake yi. Ana fahimtar juna ne, ga addinin ka ga nawa, kowa ya nasa mu zauna lafiya. To namu kenan, kai ko naka ai faɗa ne tsakanin wannan da wannan, ai ba ga maciji, bai zama ba fahimtar juna, a riƙa faɗa. To mu kuma ba abin da muke so ake mun sa fahimci juna ne. Ba mun ce duk cikan mu addinin mu iri ɗaya ba ne, abin da muka ce kowa da addininsa kuma yana da incin yin addininsa, amma mu zauna lafiya. Zama dole kuma zama tare kuma ya zama mana dole ko ka ko ka so. Saboda haka dole a zauna lafiya. A zama ka soke muke soke. To kuma suna ganin wannan ya fi amfanan mu ne da awan ta fi shiga wajen haɗa kan mutane. Wannan abin yana ba su mamaki. To kuma dai abin da za mu ci gaba da yi kenan na ƙoƙarin abin nan kiran al'umma su zauna tare su fahimci juna. Yawwa, mun san akwai, ba mu ce mun duk cikanmu mun zama ra'ayin mu iri ɗaya ba. Ra'ayi ba za su zama ɗaya ba har abada, saboda ɗan mutane muke, muna kuma da bambance bambance. To amma bambance bambance nan bai hana mu zauna tare ba. Mu zauna tare, mu zauna da ƙa'idodin da za su zaunar da mu lafiya tare, kowa ya nasa daidai gwargwado. Kana da haƙƙi, wana da haƙƙi. Haƙƙi in ya zo inda nawa ya tsaya nan, kai kuma naka zai fara daga nan. Ba zan shiga naka ba, za ka shiga nawa ba, haka abin yake. To insha Allah yanzu za mu yi sallah. Fatan mun kai sallah kuma shikenan ma ɗan gaggaisa off record sai mu watsa. Insha Allah. Na'am.
Game da shi wannan documentary, muna iya misali mu sauke shi, sai in za a ba mu sunayen misali waɗanda ya kamata.
Makaranta ne?
Eh, kamar misali same documentary idan aka yi shi da Da waɗansu mutanen da ba za su claiming sun san abin da ba su sani ba misali. To sai ya zama an kwakwafa shi. Ba laifi da wanda aka yi. Abin da muke cewa shine ba mu ƙi ba ma mutum ko da an fira da shi. To amma ya kamata ya zama witness ne. Shaida. Ka san ake abin da ke wani shaida ya ji ya gani. Ba an ba shi labari ba, amma in zai ba da ce lokacin muna sakandare. Ai ko cikin su akwai wanda ya faɗa haka nan. Ya ce mu lokacin muna sakandare muna jin labari. Very good. Kaga shi bai claim ba, amma wani lokacin yana sakandare sai yana nuna kamar ma muna tare da shi a jami'a, shi ma ya san abin da ke faruwa ne. Kaga kin ga claim ne wannan. Yawa, ya mutum zai maganan abin da bai sani bai nuna shi da shi ma aka yi. To shi irin wannan case ɗin ya kamata wannan area a riƙe shi. Sai a sami ko kuma a yi ma mutum irshadi da cewa za ka faɗi abin da ka ji ka gani ne lokacin kai tun wani lokaci ne ka fara coming into contact da harka ɗin nan. Yau ya aka yi kai ka ji kira ɗin, wani tasiri ya maka, ko ba a lura ba, sannan kuma me ka sani daga baya, ko ba a lura ba. Amma ba laifi ma mutum ya ce ya ji labari ko, amma ba ya ce ya sani ba, don wasu sun yi claiming kamar su ma they are part of it, wanda ke ba haka ba ne. Shine wannan area ne kawai muke ganin ya kamata a gyara. Mutumin da ya yi claiming cewa a 70s da shi ake yi, a ran aka duba shi ba a san shi ba sai late 80s. Wani an san shi 84 ne, wani 85, wani 86, amma yana ba da labarin abin da ya faru shekara 10 kafin nan, kamar da shi ne aka yi. Kamar misali abin lokacin da ke jami'a na ba da ke faru a jami'a, akwai wanda muke jami'an tare da su, amma kai ba muna jami'an tare da kai ba ne, ai ba kai za ka ba da labari. In kuma ka ba da labari sai ka ce an gaya maka. An fahimta ai. Insha Allah.
Assalamu alaikum. Akwai tambaya guda ɗaya Da yake yanzu akwai saboda ci gaba da kasidu ɗin da waƙoƙi, to daga ci gaba na aka samu akwai matasa haka masu tasowa, yara sosai kuma suna yin waƙoƙi, to sai suna kaman juyawa ko kwaikwayon wasu mawaƙa irin rappers ɗin nan da kaman wasu bad boys ne ko?
Na'am.
Akwai, to sai suka yi kafa kira wani abu da anti bad boys, sai suna yin waƙoƙi da shigen irin na raps ɗin nan da kuma hip hop. To yanayin na ɗan kawo kaman shuba haka ko damuwa. A yan uwa ka da dai damuwa haka, to shine sai muka ji ce mun zo za mu tambaye su malam me suke gani dangane da yin wannan waƙoƙin ko kuma yanayin acting ɗin na yara ɗin da suke yi.
Eh, Okay. Wani tun kafin tun su ma Shahid Ahmad yana dare ya taɓa kawo min wasu waƙoƙi wai Muslim raps. Ya ce wai suna ganin tun da su samari suna son rap ɗin shine sai aka bullo masu da rap. To amma su ainihin ko wasu ko musulmi suka yi, amma ba 'yan Najeriya ba, Misrawa ne wasu da suka zama Amerikawa. Aka ga wani ya sa wata hula irin ta Misra ɗin nan mai ɗan tuntun nan yana ta surutu ɗin nan, wai irin yadda rap suke, wai musulun rap. To sai na ji waƙoƙi, na saurari waƙoƙin musulun rap ɗin, sai na ce mishi, Ahmad, gaskiya wannan rap ne kawai, ba wani musulun rap ne. Bai kamata a yi promoting wannan rap ɗin ba, rap kawai za a yi. Wannan rap ta mai da ya kamata mu yi waƙe ne kawai irin namu, amma rap rap ne. Don ka liƙa mashi Islam ba sai ya zama ba sai zama. Ni ce wannan bai kamata mai promoting wannan ba. Don in ka saurari wasu yana ganin wasu za cewa tun da su samari suna son rap ɗin, ko za a fito musu ta rap a rafance ne. To ka gane ai misali, idan abu ya zama wargi, sunan shi lahau da lagau. Ka san an ka duba babin shi waƙa mai halaccinsa. Za ga a cikin Tahrirul Wasila na Imam Khomeini yana cewa shi irin kayan da ake musika, kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da ake, kasan mutane suna ta debate akan waƙa. Wasu suna cewa mutulakan haramun ne kawai, ba a jin musika gaba ɗaya kawai. Suna cewa a'a, akwai musika ɗin da ake yi wanda yake kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe kenan, kiɗa da waƙa da busa. To ya halatta ko bai halatta ba? Akwai masu mutulakan kawai ba za a kiɗa. Kuma daga ciki akwai maraji'anmu kullum da muka muna haramin Imam Rida, ko da ya zauna kusa da ni maraji'i ne.
Aka fara waƙe sai tashi fita. Suna sai tashi fita. Marzi'i ne kuma sosai. Shi ya haramta waƙa kawai. Mutlaka. Kuma waƙen bana Imam ana yaban Imam Rida ne, ana farawa sai fita. Don ka duba Tahrir Wasila na Imam Khomeini ya nuna cewa lagau, abin da ake shi lagau ka shine haram. To me ya lagau? Shine kaman wargi, wargi muna ce mishi wargi da wasa. Abin da ya zama to idan ya zama ala ta musiƙa, ala da ake kiɗa da shi ko busa da shi, idan na ma'abota lagau ne, to bai kamata amfani da shi. Ka san akwai nan muna da kaɗe-kaɗe iri, akwai kaɗe-kaɗen da ake yi a gidajen shaye-shaye. A gane, akwai wanda yake shi wannan kiɗan dama can irin misali an san shi kiɗan nan na karuwai ake ma masala, wannan kuma kiɗan yan bori ne, wannan kuma kiɗa da waƙan yan kaza ne, wanda ke idan dai alan su ne yayi hususiya da su, to shi ba za a ɗauko shi ba, ya haramta mutlaqan tunda akwai lagawa a ciki. Saboda haka idan abu ya zama hususan na ma'abota lagawa ne, to bai kamata a kawo shi ba, sai a bar ma kayan lagawa kayan su. Ya kamata ya zama tun da shi rap ɗin nan ainihin kaman wani nau'in shagalta ne. A gane, in mutum ya ji kiɗan rap, ka san in ya fara irin za ka ga yana motsin nan, za ka ɗauka ma bai da hankali in baka ji kiɗan ba. Don misali za ka ga wani ya tuƙa, wanda yake wani ya tuƙa mota America ne, wata take ba ke take ba da mana wannan ƙawakin ɗin ba America nan ga zauna sai ta ce America mahaukata. Wani kawai sai aka ga motarsa tana sama tana ƙasa tana, ashe ya sa music ne, sai yana taka burki, sai motar tana haka, ita ma tana rawa, ashe shi ya sa kiɗa ne, sai kuma yana tuƙin yana kaɗa sai ya taka burki, sai a ga motar ta ɗan nemi ta hantsala, yana waƙa suna rawa tare da mota. To idan in aka sa rap, ɗan rap zaka ga ya fara wani irin girgizan jiki irin na rafawa. To ya zama lagau tun da kayan su ne. Yawa, saboda haka ainihin shi ko nan waƙen da ake yi, akwai waƙen da ainihin ma in ana yi kuka ke sa. Har da busa ma akwai busan da yake sa kuka in an yi. Wani a London wani Islamic Center mun je, wani ke ana zaman Ashura, wani ya zo ya yi shiga irin kamar na mutane na ya busa wani sarewa, busa ne kawai yayi, amma sai da mutane suka kuka. Cikin akwai nau'in kiɗan da ainihin kuka zai saka. Da busa da za ka yi kuka ne kawai, don dama an yi shi da suke yi ne suke, amma za ka kawai a gangaro maka da hawaye saboda ya saka tunani. To irin wannan kaga idan ana jaje irin shi za a kawo, kaga ba kayan lagau ba ne wannan. Haka kuma idan ana ƙoƙarin ka ji wani saƙo ne, ana ɗan tare da wani ɗan busa da kiɗan da shi kuma ya isar da saƙon, amma kuma bai zama kayan lagau ba. Amma da zaran ya zama kayan lagau, na ji an ce ma wani lokaci yan uwa sun je suna wani kiɗa washi ko kwashen soki ma ne mai ko shoki ne ko aka yi, amma aka ce har su sistoci suna wani irin rangaji, suna wani irin abu kuma wai ce su me suka ce ko soki mai soki mai ne kwasan shuki aka ce kuma kaɗe-kaɗe na ce a gidan giya ne. Sun ce na san wani lokaci wasu abubuwa na da sai a dawo da shi. Na san akwai tun 60s akwai wani mai kiɗa yana cewa shuki shagile ana na rawa ne. To kiyaye shi ne shi aka dawo da shi, ana wani buge buge ganga, mutum zai za ga yana tafiya ya tafi can ya dawo nan ya kaɗa nan ya wannan. To ai kaga kayan lagawo ne. Yawa, saboda haka idan abu ya zama lagawo ya shigo, to shi kenan sai a jima kayan lagawo. In yi tasisi, ya taksisi da ma'abota lagawo, da ka ji kiɗan da aka ce maka wannan kiɗan da dama ake a gidajen giya ne, to kaga kayan su, ko kuma wanda jin kiɗan nan na yan bori ne misali, to shi kenan kayan su ya yi tasisi da su. Duk abin da ya yi tasisi da waɗansu abin da shi bai halatta ba, to sai a bar masu. To mu sai mai namu ne. Saboda haka ina fatan na ansa. Rap bai kamata mu ƙarfafa rap ba, saboda rap dai lagawo ne.
Ya kamata a yi, in aka yanko magana ba ta da tushe, ba ta da ƙarshe, za ta ba da wata ma'ana. Waɗansu idan suna son su fidda wata ma'ana ta daban maganarsu da gangan, za su iya yin haka. Amma in mutum alkhairi yake nufi, zai yanko magana, zai tana da munasaba da wannan ne, ta yi daidai da shi kuma haka nan sai. Nikan so kuma duk magana da a yi a faɗi inda aka yi ta da kuma suwa aka yi. Din yana ba da ya shi ya fi ba da ma'ana. Alal misali, akwai maganar da kai na yi ma yara ne, ‘yan ƙanana, amma sai aka sa shi a matsayin ni ina musu maganan takalidi da ina maganar takalidi, amma ina magana da ‘yan yara ne, ‘yan ƙanana, da ‘yan firamare ne da ‘yan sakandare. To kaga wannan magana in ka ɗauko ka sa shi a matsayin maganan da kamar dama shine ma'anar takalidi ɗin. To ka sassauta ma'anarsa sosai. Ina magana da yara ne. Sai ka rubuta cewa wannan wata magana ce da aka yi ma yara 'yan firamare da 'yan sakandare. To ka san dole a sauko ƙasa daidai fahimtar su. To haka kuma in aka yi magana da aka ce ɗalibai ake magana da, ka san ana magana da ɗalibai, ana magana da a gari ne, kamar yadda ce muku ɗazu, na ce na yi magana a ƙauye, sai aka fassara da Ingilishi, sai na ji zafi saboda maganar bai dace da mai sauraron Ingilishi ba. Saboda ni na tunanin da mentality ɗin ba ƙauye, in wani ya ga wannan abu da Ingilishi zan ji kunya, saboda ba zan so ya ji ba. Saboda ni ba na yi don shi ya ji ba ne, na yi don ba ƙauye ya ji. Saboda haka na sauko da tunanin ba ƙauye ne. Abinda ba ƙauye ya magana yake iya fahimta shi ne irin language ɗin shi ne masa. Ya kamata in ana so za a magana da Ingilishi, to a ɗauko wanda ya dace da munasaban da Ingilishi ɗin. Wanda za a mashi subtitle ya zama an ɗauko wanda ya kamata yi. Sannan kuma na ƙarƙarin cin kula da akwai buƙatar ƴan uwa su riƙa sadaukarwa. Don akwai waɗansu abubuwan za mu ga cewa ya kamata a yi, sai mu ga ba a yi ba. Kaman su subtitle ɗin nan, sai ka ga ba su ɗan damu da su ba. Amma wasu an ɗan yi subtitle ya zama mutum ya iya a samu kuma wani akwai wanda za su iya rubutu, amma kuma ba suna yi ba ne, a dai ba da ƙoƙari. Na san ƙalilan suka galiba aiki ƙalilan fa ke yi. Za ka ga mutane da yawa amma ƙalilan ke aiki. In suka sadaukar suka dinga yi ɗin, sai ka ga abin kowa ma in aka zo ana yabo, kowa sai ce duk su suka yi. Alhali wanda suka yi ƙalilan ne. Alhamdulillah, a sami ƙalilan ɗin su sadaukar, a yi ƙoƙari a sami isar da saƙon insha Allah. Insha Allah za mu yi sallah.